A binciken alaƙar 'yan Zaria da son mata, ga abin da Hausa Guy da jami'an ɓoye muka gano. Amma kafin nan, ku tabbata kun danne ni da subscribe a YouTube, ku danna like da follow a Facebook, tare da dangwala follow a TikTok da Twitter. Hakan shine mafi girman ƙaunar ku a gare mu. Idan kun gama daddannawa, ga wannan.
Zazzau gidan ilimi.
Tun kafin dangin Mungo Park su waye har su iya kutse a Najeriya, an yi wani jarumin basarake mai suna Bakwatarunku. Wannan basaraken ya haifi wasu 'yan mata biyu da suka rinjayi rawani sadda suka girma. Babbar cikin sunanta Amina, kanwata kuma aka raɗa mata suna Zaria. Da rago ko da giwa aka raɗa masa suna, wannan kuma idan mun haɗa a lahira, ma ji daga bakin baban nasu. Tarihi ya haska mana cewa Bakwa Turunku ya kafa garin Zaria bayan ya taso daga garin Turunku, wadda can ɗin ne tsohon babban birnin Zazzau. A yanzu kuma Turunku ita ce shalkwatan karamar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Bakwa ya biyo ‘yarsa mai suna Zaria zuwa fadar ta da ke wannan wurin mai suna Kufaina, inda shi kuma ya sauka nesa kaɗan da fadar Kufainan jikin wata bishiyar gawo da ayarinsa. A nan ya gina gidansa ya zauna, daga nan sunan gidan ya maye sunan bishiyar. Wannan ne gidan gawo, duk da gidan ta haɗu da marmashin zamanin sarakuna daban-daban. Daga wannan gidan mafi yawan sarakuna suka yi mulkin Zazzau, har gashi a yanzu Sarki Ahmadu ke juya likafa.
Takawa lafiya, ɗan ba mallaka iya, basaraken duniya, gaban ka lafiya, bayan ka da lafiya, mai Zazzau sun kuye, zakin mu da masgai, tafi Amadu ka ɗare su alfarma, har ma da martaba sarki.
Ganin ubanta ya yi zaman dirshan, sai Zaria ta aike da magina da bayi aka tada aikin gina ganuwa a wurin. Yarinya mai hidimar kare ubanta daga mahara ta yi nasarar zagaye yanki mai girma da ubanta ke ciki da ayarinsa. Shi kuwa don nuna yabawa da kulawar da 'yar nasa ta nuna masa, sai Bakwa Turunku ya yi gangamin bikin raɗawa garin sunar 'yarsa, wato Zaria. Kenan idan aka ce ɗan Zaria, ana nufin ɗan mace kenan. Wannan shine asali kuma tushen ƙaunar da maza ke yi wa mata a garin Zaria. Maza a Zaria kayan mata ne. Amma wannan fasaran Hausa Guy ne. Yanzu dai bari na ja ku mu zaga mu ga yadda ganuwar Zaria take.
Zaria babban birni, gari da masu sukuni da masu aiki da sani, nan aka ce wa sansani, arewa babu sakiya.
Bayan shekaru kusan 700 da ginawa, a yanzu mafi yawan ganuwar Zaria ta gamu da kutsen bil'adama, wani wuri makaranta, wani kasuwa, a mafi yawa kuma gidajen 'yan nagada. Kusan ba ta inda ba a cinye ganuwar Zaria ba. Ganuwar Zaria na da ƙofofi takwas da suka zagaye garin. Nisa tsakanin ƙofa zuwa wata yakan kai kilo 3 ko kuma ƙasa da haka. Tsawonsa gaba ɗaya kuma kusan kilomita 20 ne. Kuma cikin ƙofofi takwas na ganuwar Zaria, ɗaya ne kawai a yanzu sai dai labari. Ƙofar Gayan. Ruwayar masana ya nuna cewa wannan ita ce ƙofar ganuwa ta farko a Zaria. Sunanta kuma ya samo asali ne daga wannan rafi mai suna Gayan. Hanya ce ɗoɗar daga ƙofar har garin Turunku, wato tsohon babban birni. Ga masu hijira daga Turunku zuwa sabon birni da Bakwa ya samar, sai sun ƙetare ta wannan rafin. Da haka ƙofar Gayan ta gayyaci nata suna.
Ka tuna Musa ya yi zamani. Ayya Musa ya riƙe Zazzau.
Ƙofar Kona. Kafin a yi ganuwar Zaria, akwai mutane da ke zaune a nan masu suna Konawa. Malamai ne masu tarin sani, hakan ya sa da aka yi ganuwa, aka yi musu ƙofa domin su riƙa shigowa gari suna karantar da baƙi masu zuwa zama 'yan birni, kuma wannan shine asalin sunar Ƙofan Kona.
Mamman Sani ya yi zamani. Audu Salamu ya riƙe Zazzau.
Ƙofar Ta uku a Zaria ita ce Ƙofar Doka. A lokacin da aka gina ta sunanta Ƙofar Kano. Iye, kun ji fa, Ƙofar Kano. Ashe 'yan Zaria sun daɗe suna baiwa Kanawa girma. Sunan wannan ƙofa ta canza ne zuwa Ƙofar Doka saboda bishiyoyin doka da suka mamaye ƙofar a wancan lokaci. Sai dai a wata ruwaya, ƙofar ta sami sabon suna ne a dalilin gidan yari da aka gina kusa da wurin. Ko da yake kunnuwa na sun ji an ce an canza mata suna ne kada Kanawa su raina zage-zage. Wannan kuma gulman jami'an ɓoye ne, ga su can ku ƙyale su.
Kaga Aliyu ya yi zamani. Malam Samba ya riƙe Zazzau.
Ƙofar Kuyambana. Wannan ita ce ƙofa ta huɗu a Zaria, kuma an yi ta ne a lokacin mulkin Sarauniya Amina. Yadda storin yake dai shine, Sarauniya Amina ta taɓa tura wani jarumin mayakinta ya kai farmaki a Kwatarkwashi da ke jihar Zamfara a yanzu. Kuma farmakin ta yi mai nasha-nasha, inda mayakin ya dawo da bayi da yawa a matsayin ganima. Kafin ya karaso cikin garin Zaria, sai ya sauka a wannan wurin mai suna Kuyambana. Sarauniya Amina ta ji daɗi a lokacin, don haka ta sanya wa ƙofar suna Kuyambana domin tunawa da shi. Har ma daga baya aka fara naɗa jarumai da sunan Kuyambanan Zazzau.
Mai kyau ya fito mai magana ɗaya. Mai kyau ya fito mai magana ɗaya. Gado don maza ga sarkin Zazzau.
A baya sunanta Ƙofar Tukur-Tukur, wato Tukur-Tukur tsohon gari ne a wajen Zaria, kuma ita ma Tukur-Tukur ɗin na da 'yar ganuwanta a da. Hakan yasa da aka yi ganuwar Zaria aka yi wannan ƙofa. Sai dai wani ruwaya ya iso mana cewa a zamanin Sarki Muhammadu Sambo ya yi wani gumurzu da mutanen Ningi da suka yi masa kwanton ɓauna a wannan ƙofa. Sarkin dai ya yi shirin tafiya Sokoto gaisuwan shekara ne ga sarkin musulmi. Kwatsam sai aka far masa, inda sarki ya shige ganuwa aka rufe ƙofa. Daga nan kuma aka fara yaƙin Kibau har aka ci galabar maharan Ningi. Wannan dalili yasa aka canza sunan kofan daga Tukur-Tukur zuwa Ƙofar Kibo.
Gaida na Samba ya fi a raina masa.
Tarihi ya nuna cewa Ƙofar Galadima ita ce ƙofa ta shida a ganuwar Zaria. A nan ya kamata mu ganta, amma a yanzu dai ko kufayinta babu. Sai dai asalin samar da ita shine ta ƙofar mahara ke fita zuwa yaƙi ko kai farmaki a ƙasashen Bauchi a da. 'Yan Habe ne suka fi amfani da ƙofar, kuma tun sadda sarkinsu na ƙarshe ya fice, ƙofar ta zamo raguwar yaƙi. A yanzu dai ita ce ƙofa ɗaya tilo da babu ko ɗan allo mai nuna alamar tana cikin tarihi.
Ya Allah ya sa kai ƙarko Zazzau.
Wannan ita ce ƙofa ta bakwai a ganuwar Zaria. An gina Ƙofar Bai ko Ƙofan Ban Zazzau a kan wannan dutse, kuma ta zamo garkuwa sosai ga 'yan Zaria a wancan lokaci. Yanzu dai sai dai tarihi, don kuwa ita ma ɗin gata nan a matsayin kufayi da ko inuwa ba ta bayarwa. A jikinta kuma sai 'yan kwari ne ke ta aikin ci da gumansu.
Haluku ya biya bukatun. Haluku ya biya
Ƙofar Jatau. Ƙofa ta ƙarshe a ganuwar Zaria ta samo asali ne daga Sarki Isiyaku Jatau. Duk da cewa Sarki Jatau ya zo a daular Habe ne, amma ana yi masa inkiya da masoyin Musulunci. Hakan ta sa ya buɗe wannan ƙofa domin shigowar malaman Musulunci cikin Zaria daga ƙasashen Hausa.
Zaria gidan ilimi, Arabic da ma zamani.
A tsarinsa na yau ga yadda ƙofofin ganuwar Zaria suke. Idan muka fara da Ƙofar Doka muka yi dama sai Ƙofar Kibo, daga nan sai Ƙofar Jatau, daga nan sai Ƙofar Kuyambana, gaba kaɗan sai Ƙofar Gayan, Ƙofar Kona na biye da ita, sai Ƙofar Galadima da 'yan Zaria suka cinye, daga nan sai ta ƙarshe Ƙofar Bai, wato Ƙofar Ban Zazzau.
Masarautar ta mai kamala don kuwa tarihinta na kusa. Haula huɗu ta dunkule a Zazzau har yau su suke riƙon ƙasa. Almajirai ga Shehu Usmanu Dan Fodiyo tarihin suna kusa. Malam Musa Bamalliya Musa Babarbare Allah jikan suna ƙasa. Abdulsalam Basulube almajirin Shehu Usmanu ne. Abdulkarimu Bakatsine.
Ba kawai Zazzagawa ba, mafi yawan 'yan arewa na kallon wannan ganuwa a matsayin tarihi, abin alfahari da buga ƙirjin cewa shekaru sama da 700 'yan arewa sun yi wayewar irin wannan gagarumin aiki, bare kuma a ce mace ce ma ta jagoranci ginawa. Amma dai a yanzu ga wasu wannan ganuwa ta zama ganima ga masu buƙatar ƙasan gina gida. Za mu ƙara komawa Zaria, amma yanzu za mu yi shirin zuwa Jigawa tarin Allah. Sai mun haɗu.
Fada ta bar Zazzau zaure ne, tuntun mulki maiki ne baba mu je adalci, sirrinka ɗauke gabaran mulki sai mai shi na kake jan zaki.